Malam, duk abin da za a yi ka samu yarda Allah, kawai kai haƙuri a yi shi da kai. Sannan duk abin da ka ji an ce wannan abu yana sa Allah ya fushi, na rantse da Allah kar ma ka je, ballanta na a yi da kai, kar ma ka je. Haka Allah ya faɗa, wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan.
Malam, yanzu a yau in za a ɗaura ma'aunin ayyukanmu, rayuwarmu a kan wannan abu.
Wallahi daban tsoro, Alhaji Adamu.
Malam, akan wannan.
Wallahi daban tsoro.
Hadisin a yau rayuwar da muke ciki.
Kwarai.
Za ka ɗora shi a nan, malam.
Wallahi daban tsoro.
Sai dai rahamar
Sai dai rahaman Ubangiji, sai dai rahaman Ubangiji, gaskiya ne. Kaga wannan magana da kai, Alhaji Adamu, Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce ita lahira ba ta da wahala. Kawai abu biyu ne in ka je lahira da su normal, to kawai baka mutum bai da tashin hankali. Su ne lima da kaifa. Lima, dan wa kai abin da ka zo da shi lahira, dan wa kai? Kaifa kuma, ya kai shi? Duk aikin da za ka yi a duniya ka samu wannan tambayan biyu: dan wa, yaya, shikenan. In dai sun yi kyau, to komai zai yi kyau. Amma in ɗaya ta samu matsala, to da damuwa, da damuwa. Shi yasa ai rayuwarmu tana da ban tsoro, malam, wallahi tana da ban tsoro, tun daga sama mu har ƙasan mu. Komai na rayuwarmu in ka shiga da wannan hadisin, wallahi za ka ga ba ƙaramin ai shi wannan hadisi, Alhaji Adamu, tsumagiyan kan hanya ce. Kowa na cikin nan. Kawai ya rage ma kowa ya tunanin kabarin shi, shi kadai zai kwanta, ya mu'amalan shi da hadisin, shikenan.